Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta ci gaba da yunƙurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa. Wani hatsarin mota ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane bakwai a jihar Yobe. Gwamnatin jihar Katsina ta amince da ware naira biliyan 45.8 domin warware basukan da ake bin wato da tsaffin ma'aikatan jihar ke binta. Matan tsaffin jami'an soji da suka rasa rayuwarsu a bakin daga sun koka kan yadda ake yin watsi da su bayan da suka rasa mazajensu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Juma'a 26 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Janairun 2026 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta buƙaci alƙalin alƙalai na jihar da ya kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan zarge-zargen da ake yi wa gwamnan da ya sa suka fara yunƙurin tsige shi da mataimakiyarsa. Majalisar ta ce za ta ci gaba da bin matakai domin ganin sun tsige gwamnan daga muƙaminsa. Majalisar ta yi kiran ne a yau Juma'a yayin wani zama da suka yi. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, mataimakin kakakin majalisar Dumbul Maul ya ce gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya gaza wajen bayyanar da gaskiya a shugabancinsa wanda ya haifar da rikici a jihar. Sun zargi gwamnan da karya dokar kundin tsarin mulki na shekarar 1999 wanda hakan ya sa ba su da wani zaɓi face tsige shi. Sannan sun gode wa shugaba Bola Tinubu da ya shiga tsakani aka samu sasanci a baya. Sai dai wasu 'yan majalisa huɗu daga ciki sun buƙaci a samar da sasanci maimakon ɗaukar matakin tsigewa. Wani hatsarin mota ya yi sanadiyar rasa rayuwar mutane bakwai yayin da wasu suka jikkata a jihar Yobe. Hatsarin ya faru a jiya Alhamis da ƙarfe 1:20 na rana a ƙauyen Gaggabe da ke hanyar Damaturu zuwa Damagun a ƙaramar hukumar Fune a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da faruwar lamarin ta bakin kakakinta Dungus Abdulkarim. Hatsarin ya ritsa da mota ƙirar tirela da wata mota ƙirar kanta. A cewarsa mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu nan take wanda suka haɗa da na babban motar tirela da kuma na motar kanta. 'Yan sanda a jihar sun koka kan yadda ake samun ci gaba da ƙaruwar haɗura da rasa rayuwar mutane masu yawa. Ko a shekarar 2025 mutane 120 aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon haɗura da dama a faɗin jihar. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya amince da kashe naira biliyan 46 wato 45.8 domin warware basukan da ake bin gwamnatin jihar. Gwamnan ya bayyana haka a yayin da yake ƙaddamar da aikin biyan basukan tsoffin ma'aikatan da suka rasa rayuwarsu da kuma waɗanda suka kammala aiki har ma da ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makaranta a faɗin jihar. Umaru Dikko Radda Biyan kuɗin dai ya ce shi ne zai kawo ƙarshen bashin da ake bin gwamnatin jihar tun daga shekarar 2019 har zuwa watan Oktoban 2025.
Gwamna Umaru Dikko Radda ne dai ya ƙaddamar da ci gaba da biyan a jiya Alhamis, wanda ya bayyana hakan a matsayin sake ƙarfafawa al'ummar jihar. A cewar gwamnan, sun ware naira biliyan 45 da miliyan 885 da dubu 776 da 176.45 domin biyan mutane 14,560 da suka haɗa da iyalan ma'aikatan da suka rasu, ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makaranta. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar da ƙananan hukumomi sun samar da kwamiti domin yin gyara akan tsarin 'yan fansho wanda suka tantance mutanen. Gwamnan ya buƙaci ma'aikatan da su kasance masu bashi goyon baya a tsarin gwamnati domin ƙarfafa mata gwiwa wajen ci gaba da aiwatar da tsarin. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, zamto daban a cikin mutane ta hanyar zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wani mutum mai shekaru 30 da ake zargi da hallaka matarsa. An kama mutumin ne dai da ake zargi mai suna Suleiman Mamuda bayan zargin kashe matarsa mai suna Umaima Maidawa mai shekaru 25 a ƙauyen Bayawa da ke ƙaramar hukumar Augie a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Bashar Usman, ya ce wato shine ya bayyana haka wata sanarwa da ya aikewa da manema labarai yau Juma'a. A wata sanarwa da ya sanya wa hannu yau Juma'a, ya ce lamarin ya faru a ranar Litinin da ƙarfe 6:30 na safe, inda ya wato mijin ya yi amfani da fatanya wajen hallaka matar tasa. Bayan doke matar tasa ne kuma sai dai wato ya gudu, sai dai daga bisani jami'an sun kama shi tare da taimakon bayanan al'umma. Tuni kwamishinan 'yan sanda a jihar, Umar Muhammad Hadejia, ya bayar da umarnin mayar da ƙorafin zuwa babban sashen binciken manyan laifuka domin faɗaɗa bincike, kuma daga bisani za a gurfanar da shi a gaban kotu domin girbar abin da ya shuka. A nan kuma matan tsaffin jami'an sojin Najeriya da suka rasa rayuwarsu a bakin daga sun koka kan yadda ake wofantar da rayuwarsu bayan da suka rasa mazajensu, inda ake barinsu da yara da kuma wato duk da tsadar rayuwa da ake ciki. Sun bayyana haka ne jiya Alhamis yayin da ake bikin tunawa da 'yan mazan jiya a Legas. Wata shugabar matan sojin, uwar gida Helen Amodu, ta ce har yanzu ba a biya haƙƙin mijinta ba duk da cewar tuni ya rasa ransa a bakin daga. Ta ce suna fuskantar ƙalubale mai yawa kasancewarsu zawarawa, kuma ga yara da aka bar su da su, sannan ga tsadar rayuwa da ake ciki. Ta ƙara da cewa bayan mutuwar mazajensu sun koma wajen bariki Domin ci gaba da rayuwa, amma hakan na da matuƙar wahala, wanda ya sa suka sake komawa bariki tare da kafa ƙungiyar domin taimakon kansu. Ta ce za su yi farin ciki idan har aka biya haƙƙoƙin mazajen nasu da suka rasu. A kowace ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara ne dai ake bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya, sojojin da suka rasa rayuwarsu a bakin daga, wanda ake yi a jihohi da ma tarayya domin tunawa da irin gudunmawar da suka bayar tare da yi musu addu'a. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.